Shi farko ma menene ma ECOWAS, dan na so in manta.
Na'am.
Ka san Economic Community of West African States.
Na'am.
Shin ya aka kirkiro ta? An kirkiro ta ne saboda a ci gaba da ajiye mu ƙarƙashin bisa abin da ya shafi ita wannan hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Na'am.
Amma shin su wane ne masu Majalisar Ɗinkin Duniya? Ai su ne Turawan Yamma. Kuma menene tsarin su? Kusan zan ce maka abu ne da ya wuce guda wanda ake so a ajiye mu tafarkin demokaradiyya don ganin yadda za mu ci gaba da tafiya a ƙarƙashin su ba tare da mun girma ba.
Na'am.
Kaga farko ita matsalan ita ECOWAS kenan a farko. To sai muka sake tsallakewa tunda mun yi bayanin sa kan abin da ya shafi JAM. Sai mu zo kuma shin me yasa maganar Nijar ya bambanta? To in baka manta ba, kamar hirar da muka saba yi kullum cewa Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe wadda suke da yawan uranium.
Na'am.
Don a akasarin gaskiya ita ce in ba na farko ba na biyu a ainihin gaskiya a duniya.
Na'am.
Don abin da ake amfani, ana amfani da media ne ake propaganda cewa da Rasha da Ukraine sun fita uranium. Ba su yadda ba su fi kasan uranium ba. Ko uranium din da ke kwanciya tsakanin daga nan gabashin Bauchi da ya shafi Alkaleri ya yi Gombe gaba ɗaya har ya wuce Michika. Wayannan deposit na uranium da ke wurin ya fi na wanda yake Rasha. Amma da shike an yi magana ne a media, dole za mu basu mu ce an dawo da Nijar din ita ce na huɗu a duniya.
Na'am.
To take-taken da aka yi na magana abin da ya shafi gas, don kusan wancan lokaci da aka yi yaƙin Ukraine, kamar yadda na gaya maka, shine ya kusan mai da hankalin 'yan Afirka gaba ɗaya suka farka.
Na'am.
Shin me yasa ita faɗan Nijar din yayi ƙarfi? To ba komai ba ne ya kai ga abin da ya shafi ita wannan mineral resources ko kuma resources control, wadda uranium din da ke Nijar din, kusan yarjejeniyar da aka yi da Muhammad Bazoum, wadda NATO an riga an kwabe kumatunta a can abin da ya shafi Ukraine, ba za ta samu gasin da ita wannan makamashi na nuclear ba. To an zo an yarjejeniya wanda za ta zauna ita abin da ya shafi Nijar, tunda ba ta nan a Mali, don an kore ta a Mali kuma lokacin akwai uranium. To wancan bai daga mata hankali ba. Haka Burkina Faso da aka yi juyin mulki, kusan an kakkaɓe hannun abin da ya shafi ita sojan da NATO da ita Faransa a wurin. Haka ma abin da ya shafi Central African Republic, har ya kai ga ita Chadi da kuma Algeria da kuma gefen Libya. To kusan yanzu ba inda za su iya samun shi wannan makamashi sai a Nijar.
Sai a Nijar.
Mutane su gane shi don makamashin nan ne ake matsa Don ba a yi ma Burkina Faso ba, kamar yadda kaga wala kulle magana.
Ake matsa wannan hannun, na'am. Na'am.
Me yasa ba a damu Mali ba? Saboda wayancan lokacin suna ganin cewa yaƙin da yake Ukraine zai iya taimakawa na wurin ganin cewa an samu ita wannan uranium din da iskan gasin a can mafi sauƙi ko mafi kyauta, don lokacin an haɗa gamayyan ƙarfi da ƙarfe ne na NATO, ana so a ƙwace ita Ukraine a hannun Rasha kafin Rasha ta yi kukan kura ta gindaya kusan ko ina duk abin da ya shafi na ciro ita wannan uranium din da natural gas ba a iya kai mata hannu.
Na'am. Na'am.
To yanzu inda ya rage ko ita ce Nijar. Kwata-kwata inda duka babu inda NATO za ta iya kafa kafanta a yanzu ta ce ta samu uranium bisa kan kyauta kamar yadda take. Don abin da ya faru shine kowane kilogram na uranium ana sayar da shi dalan Amurka 2,800 ne. To amma abin da su Kowane kilo.
Kowane kilo. Na'am.
Abin da Faransa take mayarwa a matsayin cewa wanda aka sayar ma ita gwamnatin Nijar, ko da na Mali ne da sauransu, tana bayarwa akan dala 12 ne rak. $12 ne take bayarwa kan kowane Kilogram guda 2,800 ne suke sayar da kilo.
Akan kowane kilo. Kuma ana sayarwa
Kuma kowane rana suna lifting sama da ton 2,000, 5,000 haka suke lifting ɗin shi a kowane rana. Suna amfani da wani helicopter na kiran shi Black Hawk, wanda yawanci suke kwashe wa'innan abubuwa suna fita da shi su kai shi bakin ruwa. To kaga ire-iren wa'innan abubuwa akan resource control ne, kuma babu inda za a iya samun uranium ɗin yanzu da shike an kakkaɓe hannunsu a Mali, an kakkaɓe hannunsu a Cote d'Ivoire, a Burkina Faso, an kakkaɓe hannunsu a Central Africa, da kuma inda ya kamata a ce sun same shi kusan zan ce kyauta a Syrian, a Ukraine, shi ma abun ta gagara samu. To abin da yasa kake ganin ake matsa ƙarfi cewa za a yi yaƙin Nijar koko lallai sai an dawo da Nijar kan tafarkin abin da suke so.
Demokaradiyya.
To ina fata kun gane abin da yasa kenan ake matsa lallai yanzu Nijar din ita ce kan gaba. To na uku kuma, kamar yayi magana kan cewa
Cewa menene yasa ake hamɓaɓɓarar da gwamnatin farar hula a Afirka?
Yawa, to kamar irin hirar da muka taɓa yi ana, ka duba gaba ɗaya, in ka duba tun daga shekarar 1999 da muka yi ana zuwa a yanzu a mulkin demokaradiyya, kusan kafin lokacin da yawancin wadda suka rirrike sanatoci da wadda suka yi shugabancin kasa ba wanda ba girke shi cikin gidan yari ba, na kan cewa ya kamata demokaradiyya ne za a dawo da mulkin soja, mulkin kama karya, suna abin da suke so, ba su yin komai, mutane tsiraru za su zauna su zantar da hukunci akan sama da mutane miliyan 100 a wancan lokacin. To tun da suka shigo, Menene bambancin koko me muka samu na ci gaba daga shekarar 1999 zuwa yanzu, da kuma me muka samu a baya? Kamar yadda na faɗa cewa kusan zan ce maka abubuwan da za ga an yi tituna da wasu abubuwa, kamar za mu ce maka mulkin soja ne. A ce an ga tallafawa wa al'umma kai tsaye, za mu ce maka mulkin soja ne. Shi abin da ya kawo yawanci demokaradiyyar da kaga ake hahhambare su saboda irin babakere da ake yi, kusan ana ɗaukar ita abin da ya shafi ita wannan kundin tsarin mulkin kasa da ake kira constitution, a tattaka shi, a watsar da shi. Abubuwan da ake shine zaka ga zahiri wanda ya saci kuɗin al'umma zahiri, a ce kuma ya sake buga gumakan shi ko ina yana neman wasu kujeru. An zo an sake ana cutar da kasan. Zaka ga an zo ana ciyan mugayen bashishika wanda da kai da jika har da tattaɓa kunnenka ba za ku iya biya ba. An wawure shi kuma an kaɗa riga an tafi. To kaga abubuwan da yake kawo barazana, kuma yawanci ana barin al'umma wadda ba su san inda suka fuskanta ba, a turance ko incapacitated, ko yawanci yadda za a gani an yi su, an mai da su wanda they become vulnerable to abubuwan da ma ya kamata a ce ko da ɗan sako ne ya fi ƙarfin shi. Yanzu ka duba kamar yadda mu muke a zaune a nan, kusan abin da yake faruwa da mu haka yake faruwa da mutanen Ghana, abin da yake faruwa da mutanen South Africa da sauransu kenan. Inflation, ta yaya aka samu inflation ne? Saboda yarjejeniyar da aka yi na karɓo bashishika da aka yi yana ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa. Na biyu kuma, kana ganin su wa'inda suke riƙe da madafan iko, su sun ce soja ba su iya ba, su kuma da suka so suka fi sojan lalacewa saboda cin bashishika. Zaka ga mutum an zo yau an naɗa SN SA SA S, an yi ta kara S ɗin akai gaba ɗaya, an zo an tara kuma aka
SA shi ma yana da SA.
Kuma duka akan mu ne. To kaga abubuwan da yake kawo yawanci kyamatan yadda ita demokaradiyyar take kenan. Maimakon a zo a haɓaka al'umma, to in kaga demokaradiyyar ta zo, sai dai kaga ana talauta al'umma, don zaka ga irin tsare-tsaren da ake ɗauka na kusan kowa kawai zai baje kolin shi ne yi abin da yake so, ba wani wanda yake sa ya sangome su. To kaga abubuwan da ya sa yawanci in sojojin suka yi kukan kura suke ɓaɓɓalle wayannan yan demokaradiyyar kenan, sai ga har al'umma sun fito suna murna akan titi, don dama abin da aka gaya musu na kan cewa soja suna taka karya. To amma abin da suke ganin wa'annan samartaka na beraye da ake yi, kaga abubuwa ne wanda yake kawo dole idan an ce maka yau soja sun karɓa mulki, za ga ana murna. To kaga abubuwan da yasa kenan ake hahaɓare yawancin mulki na demokaradiyya ko na farar hula.
To madalla, Allah ya kyauta kuma ya kawo mana ƙarshen wannan tashin tashina, ya kawo mana zaman lafiya.